الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd, assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Yau kuma ranar 4 kenan ga watan 4 1992, wanda ya daidai da 4 kenan muke ji ko ga watan Shawwal, hijiran Annabi na 1412. Cikin wannan la'asariya muna da wasu tambayoyi wanda suka fito daga garuruka kamar uku, wato na ɗaya daga Ilori, na biyu daga Bauchi State shine Gombe, sai kuma al'ummar musulmai da suka ziyarce mu daga Kano wanda suke so su yi tambayoyi. Don haka Malam Yahaya Ibrahim zai karanta mana wannan tambayoyin na Ilori da sunanakin mutanen in mun gama. Na mutanen Ilori tambayoyinsu kaman guda biyar, na mutanen Bauchi tambayoyi kaman 24. Saboda haka gwargwadon inda muka samu nan za mu tsaya, kuma domin su mutanen Kano su masu shigar da nasu tambayoyin. Saboda haka Malam, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tambayoyi daga mutanen Ilori wanda suka rubuto guda biyar. Matsaloli akan na farko shine, menene hujjar rashin yin azumi ga mai haila?
To, tambayoyi mun fara jin su. Malaman sun tambaye mu cewa menene hujjan rashin in mai haila tana cikin haila ba za ta yi azumi ba. To wannan tambaya da suka tambaye mu shine mu ma muka gitta ma malaman duniya waɗanda suka ƙago, masu ƙago addini da kansu ruɗaɗɗun. Sun ce duk mace tana cikin haila ba ta azumi. To muku mun imani farji ba shi yake yin azumi ba, baki ne yake yin azumi. Saboda haka azumi kuma Allah ya wajabta wa kowane musulmi yayi, babu wanda ya isa ya ɗauke ma sai in Allah ɗin ya faɗi Alƙur'ani ya ɗauke ma. To waɗanda Allah ko ya faɗi Alƙur'ani, to mun san su, su ne guda biyu. Mai Allah ya ce Alƙur'ani wanda Allah ya ɗauke musu?
وإن كنتم مرضى أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
To, waɗanda Allah kenan kaɗai faɗi Alƙur'ani cewa in kun kasance musulmai kuna halin tafiya ko ba ku da lafiya, to ku sha ruwa kuma ku ƙididdige kwanaki, in kun samu sauƙi ku mayar. Amma mai haila ba inda Allah, abinda mai haila Allah ya bayyana Alƙur'ani kaɗai shine kada namiji ya sadu da ita cikin wannan hali. Don haka dai muna tambayar malamai ina suka samo wannan, kamar da kuma mutanen Ilori ko tambaye mu. To ba mu gan shi Alƙur'ani, tunda ko babu Alƙur'ani to ya fito ne daga wajen ɗubgaggu. Allah ya kare mu da shi. Sai na biyu ce me?
Tambaya na biyu shine, muna son cikakken bayani game da Yajuju wa Majuju.
To, wayannan malamai ai su ne Yajuju wa Majuju. Ainihin fassararsa kenan haƙiƙani gare su, don sun ce Yajuju wa Majuju wasu mutane za su zo ƙarshen duniya masu cinye mutane, ɗan adam ya cinye ɗan adam. To wannan Yajuju wa Majuju haƙiƙanin bayaninsa shine ba wata tsawo da gare ta take da shi. Wa'ancan mutane suna amfani ne da ƙarfin da Allah ya ba su ta wajen amfani da ruwa, wasu gefe kuma suna amfani da ƙarfinsu ta wajen amfani da wuta. To shine Allah ya kira mutanen nan a cikin Alƙur'ani. Kafin in yi bayani, bari ku ji yadda Allah ya kira su a cikin Alƙur'ani. Ya ce menene?
قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟
Ƙalu, mutanen da suka ce, wadda suka yi zamani da wannan bawan Allah, annabin Allah, suka ce ya Zulƙarnaini, ya Zulƙarnai, inna Ya'juja, lalle Ya'juju wa Ma'juju da kuma waɗanda ake kira Ma'juj, mufsiduna fil ardi, masu barna ne akan ƙasa. To kaga wannan malamai da suka kago hadisan ƙarya da fiqhu na ƙarya suka jingina ma annabi, kaga ai mufsiduna ne fil ardi, su ne Yajuju wa Majuju, masu barna akan ƙasa ne. To a sai waɗannan Yajujun nan da ake nufi Ya'juj, waɗanda suke motsa wuta ya motsu ya yi hayaƙi ya kama, wa Ma'ajuj da masu motsa ruwa. To Allah ya ce mufsiduna fil ardi, masu barna ne akan ƙasa. In baka gane haka ba, sai ranar da wuta ya ƙone gidanka ko ya ƙona ka, zaka san cewa mabarnata ne. Ko Ma'ajuju ranar da dam ta fashe ma ka faɗa ma duniya inda take. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce masu barna ne akan ƙasa.
Fa hal naj'alu laka min haraj, musanya ma wata lada wadda zaka tsare tsakaninmu da su. To wannan in ka koma Suratul Kahfi zaka samu wannan bayani. Don haka Ya'juju wa Majuju ba wani halitta ne za su zo ƙarshen duniya su cinye mutane ba, ƙarya ne. Ba wasu halitta ne masu ƙaton kunne ba, a'a, makera masu tonon rijiya a can wancan ƙarni. Yanzu kuwa su ne masu amfani wajen water board da kuma wajen abin da ya shafi a wajen wuta. Saboda haka wannan su ake kira Yajuju wa Majuju. Kuma duniya yau tana tafiya da Yajuju wa Majuju. In ka ga wata na'ura da ke hannunmu yanzu da muke amfani da shi, muna amfani da Yajuju, shine kayan wuta. Idan an koma ta ruwa, to kuma wajen masu aiki na ruwa. Don haka wannan su ne Yajuju Majuju. Amma bayanin da malamai suke muku, za su zo ƙarshen duniya, za su yi kaza, to su malaman su ne ƙarshen duniya wajen barna. Allah ya tsare mu da sharrin su. Malamin da duk da bai gane gaskiya ba yana daga cikin mabarnata, ya cancanta a ce masa Yajuju Majuju.
Tambaya na uku shine muna son fasara alif lam mim yasin sad kaf da sauransu.
To mutanen Ilori, tambayar naku manya manya ne. Yasin, alif lami, su malaman makiya Allah sun ce ba ta da fassara. A maganarsu sun ce ba wanda ya san fassararsa. To ko ƙarya suke yi, suna fassarawa. Da ka cike katon malami azzalimi da ya ce alif lami, sai ce maka to alif ɗin nan ana nufi Allahu ne, lamu ɗin nan sai ce maka Jibrilu, mimu sai ce Muhammadu. Idan ya suna ya ce ya insanu, ai bi ma'ana ya Muhammadu insanu. Idan ka samu ɗaha sai ce ai Ɗahiru, ai Muhammadu Ɗahiru. To kaga fassara ta bayyana, malami yayi baki biyu. Da yayi baki biyu ko to kaga ya zama lalatacce irin macijin nan mai kai biyu kenan. Allah ya kare mu. Saboda haka kuma a mu abin da muka fahimta, in Alkur'ani akwai wasu ayoyin da ba su da fassara, to wannan malami a ka'idan musulunci ya kamata a ɗaure shi, domin Annabi Muhammadu kenan ya ɓoye wata saƙo. Kuma in annabi ya ɓoye saƙo, to abin ta ɓaci. To muku mun imani musulmai ba 'yan ƙungiyoyi ba, mun tabbatar Annabi Muhammadu bai ɓoye wani saƙo ba, ya isar da saƙo yanda take. Saboda haka annabi ya fassara wannan abin. Ma'anan alif lam mim, in maku misali, bari alaran mai karanta mana kan bakar kaɗan ko aya biyu ku ji.
ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
A ciki alifun lamun mimun, ma'ana ku saurara, ai huruf ne na tambihi, na faɗakarwa. Kamar yadda in ka ce ala, a saurara, to haka ma alifun lamul mimu, yasin, kafun ha'un ainun sadun sad qaf nun, duk wa'annan ba'un sin, duk wa'annan ana nufi ku saurara mu ji me zalikal kitabu. Wannan fa shine littafi, la raiba fihi, babu wata shakka a cikin Qur'ani. To kaga duk littafin duniya ko akwai shakka, su Buhari, su Turmuzi, su Abu Dawud, su wane ne, su Jamal, kaji wani littafi ma mai sunan raƙumi, duk da baki ɗaya wa'annan akwai shakka a cikin su. Amma Qur'ani la raiba fihi, babu kokonto. Saboda haka abin da amfanin wa'annan harufa kenan, ka saurari me Alqur'ani ke faɗi, shine fasararsa. Ko malaman sun fassara, ku je can ku dubi tafsiransu kamar Ibnu Kasir ko Fi Zilalul Qur'an, za ku gani tun ba a ni ba suka rubuta wannan. Duk wanda ya ce kuma Qur'ani akwai wani abu da aka ɓoye, to yana zargin annabi. Allah ko ya ce wa annabi wa ma huwa alal ghaibi bidhanin, abin da duk aka ba annabi daga wurin Allah ba ɗaya da ya ɓoye. Kuma Qur'ani ya ce ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballagta risalatahu. In baka isar da wani ɗaya ba daga ciki, baka yi bayani ba, to duk saƙon ta rushe. Don haka wanda ya ce alif lam fa bai da fasara, to yana tuhuman Annabi Muhammadu bai isar da sako ba. Wannan zindiki ne, sai yanka, sai dai in ya tuba.
Tambaya na huɗu shine muna son cikakken bayani game da ayar da take cewa za mu fitar masu da wata dabba cikin ƙasa.
To ba shi ya.
وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم إن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون.
Kaga wannan aya cikin suratul menene take, Namli ko? Cikin suratul Namli sai Allah ya ce wa iza waqa alqawlu. Alqawlu duk inda ka ji aksari Alqur'ani azaba ne. Wa iza waqa alqawlu, idan azaba ta auku akan su mutane, Akhrajna lahu dabatan, za a fita musu dabatun ko dabatan, wata dabba min al-ardi, daga ƙasa. In dabban nan ta fito, tukallimuhum, za ta yi zance da mutane. To lokacin fitanta ba su mutane annan nasu su halin mutane menene ce la yu'minuna ko yawa sun kasance ayoyin ba su yi imani da shi ba. Sai wannan dabban ta taho, in dabban nan ta taho sai ta yi musu zance. To dabba kaga rago bai magana, doki bai magana, shanu ba su magana. Ai dan adam nan shine Allah yake nufi zai fito ya zo ya maka wa'azi, ku bar kaza, ku bar shan giya. Kamar yanzu da muke fitowa muka ce a bar jiran ceto, ba wani mai ceto sai Allah. To kaga waɗannan su ne Allah zai fito, domin duk ɗan adam da ke taka ƙasa dabba ne. Saboda haka wata dabba za ta fito ta musu wa'azi, ta gargaɗar da su. Amma cewa akwai wata dabba ta Salihu da aka yi addu'a, Salihu ya addu'a sai dabba ya ce raƙumi ta, sai taguwa ta fito, da ta fito sai ta fito da yarta. Sai Allah ya ce yar ta koma, yar za ta zo a ƙarshen zamani. To muna bukatan aya, babu wata aya daga wanda ta yi. Ita kuma dabban in an ce ta Salihu ne za ta dawo, to sun ƙaryata Alƙur'ani, don Ƙur'ani ya ce fadam dam a menene kazzabu menene kazzabat samudu.
كذبت فكذبوا كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
Kaga su in dai raƙumin taguwar Salihu ce, to Allah ya ce fa kazzabuhu, sun ƙaryata Annabi Salihu, fa aqaruha, sun soke ta, ta mutu. To mace ce ya dawo in ban da mahaukata? Saboda haka waccan taguwar ta mace, kuma wata yarta ba inda Qur'ani ya bayaninta. Don haka babu wani taguwa da zai zo ya bayyana dan wutar dan aljanna, don ƙaryata Alqur'ani. Qur'ani shine mai bayyana dan wutar da dan aljanna. Dama Qur'ani mutane uku ne a ciki, daga mumini sai kafiri sai munafiki. Don haka kafirai da munafukai wuta za su, mumunai kuwa aljanna za su, mazansu da matansu. Saboda haka Alqur'ani shine mai bayyana dan wuta da dan aljanna. Wanda duk kaga yake Alqur'ani ko aya ɗaya ƙaryata, to dan wuta ne. Wanda ko ya gaskanta Alqur'ani gabaki da ya aiki da shi, dan aljanna ne wannan. Saboda haka kin wadatuwa da Alqur'ani ne suka zama dabbobi, har suna jiran wata dabba dan uwarsu ta taho ta nuna musu dan wuta da dan aljanna. Allah ya kiyaye mu da wannan intizari. Sai ce me?
Tambaya na biyar wanda Isa Abubakar Ilori da Abubakar Muhammad Ilori suka rubuto shine muna buƙatar bayani game da wata aya cikin Suratun Nisa'i da ta yi magana kan auren mata biyu, uku, huɗu, wato fankihu ma da balaku. Bismillah.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا، وآتوا النساء صدقاتهن نهلة، فإن طبن لكم عن شيء.
Shikenan dai. Sai aya ta ce a cikin Suratul Nisa'i, wa in khiftum fil yatama, ko ba haka ba? Allah tuqsidu fil yatama, in kun ji tsoron ba za ku iya yin adalci fil yatama cikin marayu. Marayu Allah ya ce, sai ce fankihu ma ɗabalakum, ku auri abin da ya muku daɗi daga ciki, kuma minan nisa'i fa na mata. To a ƙa'idar larabcin an ce masana bibbiyu, wasu lasa uku uku, waru ba'a hurhudu, kaga 18 ya tashi. Sai ce fa in hibtum, har yanzu ko Allah ta adilu ko in kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba, fa wahida, ku ɗauki guda ɗaya marainiya. To in an ce maraya shine wanda ba ta da uba, ko ba uban ma ba uwa ɗungurun, an yi yaƙi ne uban ya mutu, ko dai mutuwa ne haka ta ajali wadda aka saba ta al'ada wanda ake gani a gida ya zo same shi, ba sai an shiga bala'i ba ya mutu ɗin. To ƴaƴan nan da suka bari, ƴaƴan nan nasu da suka bari, to su ne fa marayun ake batu a kai cewa ka auri bibbiyu daga ciki, ko uku uku daga ciki, ko huɗu daga ciki.
Amma maganan cewa akwai inda Qur'ani ya ƙayyade musulmai cewa su yi aure kaza, to wannan su je su tuhumi malaman Alqur'ani su kawo musu. In sun kawo wannan ayan, to mu gani. Amma Alqur'ani babu wannan bayani. Alqur'ani dai wannan maganan marayu yake yi. Don haka in matar gidanku marauniya bare, in tana da uba, to karka ce maraniya ce wannan aika auro ta. A'a, wannan aya maganan ta daban. Saboda haka a wannan aya duk malaman duniya sun fassara shi da 18. Ya duba cikin Raddul Azhani, tafsirin Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi.
To, tun da yana koyi da Annabi na iya mata fiye da huɗu.
An mutu ya mata fiye da huɗu a wannan magana kuma zo fagen shi ba. Nan mun yi maganan kwana ne. Musulunci hadisi mutawatiri da labaran aiki jerere, musulmi bai wuce mata huɗu. In ya wuce mata huɗu, mun tashi da shi, ba ma wurin. Wancan labarin na mata tara, sai mun samu malaman kwaji inda za mu murɗa da sunan gaba. Duk muna neman buƙatar malaman ne tukun mu zauna, domin tunda duk musulman duniya mata huɗu suke, annabi ko musulmi ne, to sai sun tabbatar da yaya aka yi taran nan. Aha, wani na samu ɗaya nan sun cika uku a can ko kun babu. Malam Sani, mai kace?
Ba ƙarin bani nake so.
Wasu lasa da uku, waruba da huɗu. To ba wani katon malami ba jami'a ya fito ba, ko yana ɗauke da jami'an aka ya zo ya canja mata fassara, sai kafiri. Saboda haka Allah dai marayu ya faɗi, kuma haka ayan take. Kuma duk Qur'ani daga Fatiha zuwa Nasi ba inda Allah ya wani bayani cewa ga iya adadin da za a yi na mata. In babu. Qur'ani dai mun samu wuri biyu magana. Wani wuri da can a cikin Suratul Tahrim ya ce a matan Annabi, sai ya kira su su biyu, ya ce in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tazahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin. Kaga nan Allah ya ko wani wuri kuma can ya ce ya nisa annabi, ya ku matan Annabi. Saboda haka su malamai sai suka ce matan Annabi ya auri mata tara, wani ruwaya aka ce a mata 11. To in ya tabbata ma Annabi ya yi tara ya 11, jama'a, to ai malamai sun ba da ƙofa, don Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sai a yi tara da 11, kowa sai je jibga. In Allah ba kuɗi sai ka tara. Sai suka ce kuma a'a, ai in musulmi ya wuce mata huɗu ya zan kafiri. To ga Annabi fa da tara. Kaga sun kafirta Annabi, matsayatan malaman nan. Kuma Annabi shine awwalul muslimina, farkon musulmi. Farkon musulmi yayi tara, kai kuma ka zo ka yi huɗu, ka ce wanda ya ƙetare huɗu kafiri ne. Saboda haka waɗannan malamai ku yi hatara da su. Kuma suka ce Annabi na da hususiya. To in Annabi na da hususiya, to a ya nuna kenan Annabi a cikin addini akwai wani abin da zai yi mu ba za mu yi ba. To ba shi Alqur'ani, ba shi a cikin Alqur'ani wannan kuma, domin akwai ayan da suke amfani da shi wajen wani kwana. Kana iya tuna ayan ko me suka ce?
يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين.
Kaga da Allah ya jera Suratul Ahzab, sai ya nuna ma Annabi matan da zai aura. Na farko sai ce banatu menene ammika ko ƴaƴan faffanninka kawai. Yawa waɗannan mata da duk wanda ka ba su sadaki ya halatta gare ka Annabi sallallahu alaihi wasallam ka aura. Sai ce wa banatu ammika, da ƴaƴan faffanninka, da ƴaƴan gwaggwanninka, da ƴaƴan kawunnanka, da kuma ƴaƴan kawunnanka mata kenan. Sai Allah ya ce waɗanda suka yi hijira tare da kai, musulmai. Sai ya ce to waɗannan kafin nan iya haƙuri alarama, waɗannan kaga dangin gidan annabi, dangi ne na Annabi, wanda a cikin danginsa wanda Allah ya yarda Annabi ya aura, akwai kuma wanda Allah bai yarda Annabi ya aura ba, yassa, kanuwarsa da sauransu, Allah ya faɗe su. Saboda haka a cikin dangi wanda kowane musulmin duniya zai aura shine aka nuna ma Annabi, haka kuma kowane musulmin duniya zai aura, ba Annabi kaɗai ba. To sai aka fita cikin zuriya, sai aka ce wamra'atan, da kuma mata menene, mu'minatan, mu'mina ba kafira ba. In wahaban nafsa lin nabi, in ta ce tana son Annabi. In mace kace kana son ta, tace ba ta son ka, ba magana ya kare ba. To in ta ba da kanta kyauta ga Annabi, in arada nabi, in annabin na so.
Kaga sharadin annabi na so, to khalisatan laka, kai ne da ita, min dunil mu'minin, domin matan annabi a raye yake ko a mace ba mai aurenta, shine khalisatan laka. Mai ayan ya ce?
النبي أولى بالمؤمنين وأزواجه أمهاتهم.
Shikenan, annabi a cikin mu'minai shine a gaba, sama can kololuwa wajen daraja. Don haka matan annabi uwayen duk mummunan duniya ne. Saboda haka da annabi ya ce yana son ta, ta yarda, shikenan, khalisatan laka, ta zama sai kai kuma. Ko annabi na da rai ko bai da rai, ba wani katon da isa ce zai neme ta. Saboda haka shine khalisatan laka, ba wai wani annabi na da wani khasu daban ba. Wannan doka ne, in annabi na da rai ko bai da rai, matan annabi shikenan, ba wani mai aurenta, shine khalisatan laka min dunil mu'minina. Amma cewa annabi ya keɓanta da wani zai yi 19 ko sha, to wannan aya ma bata zo da wannan bayanin ba. Sai dai daga Yahudawan mu na yau da na jiya, kaga mutum yayi rawani yayi gemu, in ka ce an ne a dake ka, in ka ce musulmi ka shiga wuta. Allah ya kare mu. Wannan shine tambayoyin mutanen Ilori ya kare, sai mu shiga kuma Bauchi State.
Sauran tambaya daga Malam Usman Dan Azumi Garba direba Gombe, wanda ya rubuto guda 24. Na farko shine, ina son bayani akan azabar kabari.
To Allah ya tsare mu dai, Allah ya tsare mu da ita. Tambayan Malam Usman Ɗazumi Garba direba Gombe yana tambaya ne bisa azaban kabari wadda malamai suka naɗa mana cewa akwai shi. To azaban kabari, Alƙur'ani dai bai ambaci azaban kabari ba, domin Ƙur'ani littafi ne daga wajen gwani mai tsari, ba daga wajen makoyi ba. Idan azaban kabari ya tabbata, to abubuwan Ƙur'ani za ta warware kenan, domin za a yi hisabi biyu. Hisabi ko a cikin Alƙur'ani shine bayan in ka mutu ranar tashin an tada kai, amma hisabi da an gama sai aljanna. Amma su sun ce a kabari za a tambaye ka komai da komai ka faɗa. In ka ce aka ce ka ce a ce takardanka, a ce likafaninka, tawadanka, cin yawunka, alƙalaminka, hannunka, ka ɗauka kana rubutu. In ka rubuta a tambaye ka abin da kai a duniya, ka rubuta kaza da kaza da kaza da komai. In ɗan wuta ne yana kwance daga nan kunamu, ina kallon kunamu daga gidan wuta. Idan ɗan aljanna ne yana ganin gidansa daga cikin aljanna, a cikin ruwayan Buhari. To kaga wannan magana in ya tabbata, to ai an gama hisabi, in kiyama ta yi an tashi ba wani tambayar da za masa kenan. Saboda haka waɗanda suka shirya waɗannan hadisai sun yi ne don su ta hisabi. Shi kuwa Allah abin da ya nuna, idan rai da an karɓa hannun shi take, ya ce Allahu ya tawaffal anfusa, ko ba haka Allah yake ba?
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيرسل الأخرى إلى أجل مسمى.
Kaga shi Allah abin da ya nuna, shi yake karɓan rayuka kawai lokacin mutuwarsu, wacce kuma bata mace ba tana cikin bacci ya dawo da ita in ya ga dama. Saboda haka ashe cewa ana mata azaba a kabari, to babu wannan ayar. Shi yasa wani malami, Allah ya gafarta, Ibn Taymiyyah, ya ce duk Qur'ani ba inda Allah ya bayanin azaban kabari, tare da mutane suna buƙatar su ji tunda su suka kago. Kuma ainihin azabar kabari a cikin Musulun juz'i na 2 labari ne taho an ce daga Yahudi yake. In ka duba babun azabar kabari cikin Musulun juz'i na 2, wata tsohuwa ta zo ta samu Aisha ba Yahudiya, ta ce a ashe kuma za muku azaba a kabari? Sai Aisha ta ce sai dai ku arna da kuke buƙata. Manzon Allah zai ce a ai mu ba mu san wannan azaban kabari ba. Ina nan cikin Musulun. Da Aisha ma ta faɗa wa manzon Allah sai tsoro ce azaban kabari kuma ina nan cikin Musulun. Su nema Musulun wanda Sheikh Abubakar Gumi ke karanta, ina nan a cikin hadisan. Hadisan ma sun kare su azaban kabari. Saboda haka rai da an mutu dai, rai da Allah ya karɓa ina nan aurin sa. Yaya take shine sai su ne suke cewa in dai na shahidi ne an sa shi a cikin kwandon menene balakoton tsuntsu yana yawo a cikin aljanna, ya riga annabi shiga aljanna kenan. Saboda haka duk waɗannan labarai ne irin wanda ake yi don shafa labari shuni in dare don aji a yi dariya, amma ba addini ba ne. Allah ya kare mu da shi.
Sai tambaya na biyu, maganar hawa siraɗi akwai ko babu?
Menene? A jiki dama yadda zai kasance da sauransu, dama jiki zai zamo ƙasa ne, ba abin da zai zamo, dama jiki ƙasa zai zamo, tunda ko ya riga ya zamo ƙasa to babu wata magana da za a yi da shi. Ai rai ya riga kuma dama rai kamar da kai tambaya, rai shi ai kamar inji ne, jikin ko ɗungurin kamar bodi ne. Moto ina tsayin aka cire injin ba sai bodi ba, sai a zo a ce ga moto, sai ce tuka, ce ai ba inji. Saboda haka injin ita ce rai tana wurin Allah, wannan bodi kuma ta zama ƙasa. Akwai me?
To idan ɗan adam, akwai ɗan adam da jikinsa ƙasa ba ta ci, to ba ɗan adam ba ne. Allah bai mana bayanin wannan ba. Babu wani ɗan adam da Allah ya ce minha khalaqnakum ba, me ya ce?
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
To Allah ya ce da ƙasa aka yi ku, ƙasan za ku koma ciki ku zamo ƙasa, kuma in lokaci ya yi a fidda ku. Saboda haka babu wani ɗan adam, annabi ne ko waliyi ne ko salihi ne ko shaqiyi ne ko ɗan tanda ne ko wayannan shaidanun malaman ne da suke jirkita addini, kowa sai ya zamo ƙasa, sai ranar kiyama Allah ya tada su. Saboda haka kowa jiki ƙasa za ta zama, amma rai Allah shi ya san yadda yake, yana gare shi. To sai me kuma? Mu je saboda tambayoyin nasu.
Sai tambaya na biyu, maganar hawan siraɗi, akwai ko babu?
To siradi kan ai shine zaman mu na duniya. In ma da siradi a duniya take, wanda ya aiki mai kyau ya ƙetare tafi aljanna. Amma a lahira siradi kawai shine hanyar zuwa aljanna. In ka ji ihdinas siratal mustaqima, Allah ka shiryar da mu hanya mai kyakkiya, to ita ce hanyar zuwa aljanna, ita ce siradi. Dama siradin kalmar Larabci ne, hanya mai kyakkiya zuwa aljanna. Amma tasu wancan da aka ce siririn gashi ne mai kuma kaifi, to ban ga uban da zai hau ba. Duk wanda ya hau zai yanku kuwa. Siririn gashi ne ga kaifi kamar takobi, kamar menene? Kaifi kamar kuna. Ka san mutum in ya hau to zai zauna? Allah ya kare mu. Shi ko Allah bai ce za a bi cikin siraɗi ba, siraɗin wutan nan nasu ba. A'a, shi Allah abin da ya ce kawai, in kiyama ta yi, babu wani ɗan adam da ya isa duk taurin kansa, annabi ne ko waliyi, babu wani daga cikin ku. Ya ce summa lana hadranahu haula jahannama jisiya. Kowa za a kawo shi daura da jahannama ne ɗau. In an kawo kowa jahannama ne yana durƙushe, da mutumin kirki da wanda ba na kirki ba. Sai Allah ya ce summa nunajjil ladzina taqaw, wanda suka tsare dokokin Allah duk sai mu zo mu tsirar da su. Wa nazaru zalimina fiha jisiya. Su kuma shaqiyai da wanda suka jira ceto da wanda suka sha giya da kafirai da munafukai da wanda malamai da suke ɓadda mutane da ƴan ƙungiyoyi, sai kawai wani suqul lazina musuqul mujrimina ko ila jahannama wurda. Duk wani mai laifi kuma sai a kora su zuwa wutan jahannama. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka babu wata aba da ake ce siraɗi irin ta malaman nan da suka ce a lahira, wannan yahudanci ne, daga Bebul yake. Duk littafin da ka je ke wannan bayani fassaran Bebul ne. Allah ya kare mu da shi.
Sai tambaya na uku, maganar haila da jinin haihuwa, ka ce za su yi sallah da taimama kuma za su yi azumi da jini, shi ma ka yi mana cikakken bayani.
Eh to bayani ai dama Allah bai baki biyu, don Allah ya ce walau kana min indi, me ya ce?
ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Da Allah Qur'ani daga wurin katta ne da an samu baki biyu. Shi yasa kake ganin littafin malamai suka je a qawalun qaulani turaddadu. Haji malam a cikin addini wai da turaddadu, gabas yayi ko yamma, kudu yayi ko arewa, ba a sani ba, turaddadu. Sai kuma aka ce duk wanda ka ɗauka ɗaya ne, kaga ƙarya ne. Allah ya kare mu. To wannan magana malamai su suka yi shi, Malam Usman, sun ce idan mace ta wuce kwana 15 da haila ta yi sallah, ta yi azumi, mijinta ya sadu da ita. Amma daga farkon kwanaki na 1 zuwa 15 haramun ne mijinta ya sadu da ita, ta yi sallah, kar ta yi azumi. To wannan bayani mun neme shi alƙur'ani ba mu ga wurin ba, ba mu gan shi alƙur'ani ba, sai mu gan shi a cikin littattafan malamai. Sai muka binciki hadisai, hadisan sai suna ƙaryata kansu. Sai Sunan Darim ya ce wani malami ya rawaito daga ciki ya ce wannan magana ba gaskiya ba ne, in mace tana haila to ba inda ya dace a sadu da ita. Sai mai Bulugul Marami, ko za ka iya kawo mana shi mu karanta masa ya ji. Mai Bulugul Marami sai ya yi bayani shi ma nashi, muna son mu karanta bayanin Bulugul Marami ku ji, su ji shafin don su je su sake dubawa. Saboda haka wayannan bayani da aka ce kwana 15 daga farko, ina inda Allah ya faɗa? Ba inda Allah ya faɗe shi. Shi dai Allah abin da ya faɗi Alƙur'ani ya ce duk mace ta yi sallah, bayan ya ce wa qimna salata, su tsaye da sallah, wa atina zakata, su ba da zakka kadai. To Allah ya ce su tsaye da sallah su ba da zakka, kuma ya zo daga wani wuri ya hana. To in ya hana sai mun samu aya. To tunda ko bai hana ba, su malaman ne, to ƙarya suke, hadisin nasu ma wani na rusa wani. Bari ku je a cikin Bulugul Marami a wannan hadisin. Sai ce menene? Ya dubi Bulugul Marami ta hannunmu dai kan ya nuna shafi 28, hadisi na 149, wanda aka ce hadisi an Aisha ta radiyallahu anha anna Fadimata binta Abi Hubaysh Kana tustahadu, ta kasance ana sa tana yin haila ko ana sa ta yin haila ko mamni lil majhul ba. Fa qala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce mata inna dammul haibi, jinin haila, dammul aswadun, baki ne, yurab, haka ake sanin shi. Fa idza kana zalika, in ya kasance haka, fa amsiki an salati, ki bar sallah. Fa idza kana al-ahadu, in wani ne, fatawaddu ki alwala wa salliki sallah, wato istihala kenan a bayanin su. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i wa sahu Ibn Hibban wal Hakim wastankarahu Abu Hatim. Abu Hatim ya musun wannan magana, ya ce ƙarya ne. Yace qala San'aniyu li'annahu min riwayat al-Adi bin Sabit an abihi an jaddihi wa jadduhu, kakansa da ya ce ya rawaito wannan hadisi la yuraf, ba san ma kakansa ba. Hawa na ɗaya. Wa qad afa Abu Dawud hadisi, Abu Dawud a cikin hadisi ya ce wannan hadisi da'ifi ne. Wa hadha hadau, ya ce kai wannan kuskure ne. Fa inna hadha al-hadith fi sunan Abi Dawud wa Nasa'i min hadisi Urat. Eh, wa Nasa'i min hadisi Urwata bin Zubair an Aisha wa min hadisi Fatima bint Abi Hubashi ala ihtilafi bayna ruwati ala Urwa, walidhalika idda Ibn Qattan, dan Qattan yayi da'awar kaji dan auduga, ya ce in qita'u wannan hadisi maqdu'i ne. Wa raddahu Ibn Qayyim bi anna al-Urwata rawahu anhuma, ya rawaito ne daga gare su. Wa qad adraka kiltahuma, ya ce yaji khalatihi. Wa qad qaddama fi nawaqil al-wulud bi lafs al-akhar muttafaqun alayhi. Fa aina hadisu Adi min hadha? Ina Adi ya samu wannan hadisi? Yace fa zaka hadisu, wannan hadisi da'ifun ne jiddan ƙwarai. To bai kare ba. Rawahu Turmuzi wa Abu Dawud wa Ibn Majah min hadisi Ibn Yaqzan an Adi wa Abu Yaqzan hadha da'ifun, aka ce ra'ifi ne shi, munkarul hadisi, mai musun hadisi, la yajuzu ihtijaju bi, bai kamata a kafa hujja da hadisin shi ba. Saboda haka a hadisin ma da suka dogara shi ma malaman sun lalata kansu da kansu. Saboda haka a ce wannan magana ya kamata malaman su tashi je su duba. To an ce kwana 15 in ya wuce ta yi sallah, to wani irin addini ne wannan? Kuma ta zo duk taɓargazan da aka hana ta da can aka ce tana yi, kar ta yi sallah, kar ta yi azumi, kar miji sadu da ita, an ce ta sadu. A cikin Sunan da Darimi an ce ko da jinin na ɗiga akan tabarma mijinta ya sadu da shi, ya sadu da ita in ya wuce 15. Kaga wannan hadari ya faru. Saboda haka kuma a cikin Qur'ani ba inda Allah ya kira wani dammul istihabati ko dammul nifasi, su ne kawai suka kago shi. Dai Allah ya ce jinin haila, me ya ce akai? Wa yasalunaka.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Me ya ce? Ci gaba dai. Bari ku ji ayan yadda malaman suka bace. Allah sai ya ce suna tambayan ka maganan haila, to ka ce musu ita haila kazanta ta ce cutarwa, kara namiji ya sadu da matansa. Fa tazilun nisa, ku nisance su in suna yi, kada ku je kusa da su hatta ya daharin, sai in sun yi tsarki. Idan sun yi tsarki, kai baka san tsarkin ba, sai Allah ya so ya gwada maka, ya ce in sun tsarkaka to fato kunna, ku zo musu min haisu amarakumullahu, inda Allah ya umarce ku. Ashe jinin ya yanke shine tsarkin, a baka fili. In jinin bai yanke ba to ba shiga, ba ka'ida, Allah bai faɗi ka'ida ba. Jinin na yankewa ƙofa ya buɗu, amma in jini na nan ba wani jinin istihala ko wane ne, ba dama ka shiga. Abin da yasa Allah ya faɗi wannan magana ce shi inna Allah yuhibbu tawwabin, yana son masu tuba waɗanda suke yin wannan rashin hankali su bari, wa yuhibbul mutahhirin, yana son masu tsarki waɗanda ba su afkawa cikin jini. To sai aka zo aka ce akwai jinin istihala, idan ya kai 15 wuce 15 ka afka ma jinin. Aka ce jinin istihala ne, wannan jinin cuta ne, ka afka ma jinin babu laifi. In za ta yi sallah ta yi alwala, ta yi kunzugu ta yi sallah. To in dai da jinin istihala za ta yi kunzugu ta yi sallah, to me ya hana ta sallan tun farko? Shi da muke tambayan kattan jikokin fasto, a tambaye su abokanan fasto kai tunda suna tare, suna taro tare da su, abokanan juna ne. Saboda haka ai an ce in ta wuce 15 ta yi kunzugu ta yi sallah. A tafsirin Abubakar Gumi ma har ya ce na Hausa, idan jinin ya yanke bata samu yin wanka ba, to ta yi taimama ta yi sallah. To idan malaman suka faɗi irin waɗannan maganganun, to me ya hana su tun farko ta yi? To duka jinin ne. Saboda haka muna kiransu da su koma ga Allah in suna da rabon tsira, ko ba su da rabon tsira to Allah ya kare mu da su. Sai ce me?
Sai tambaya na huɗu yake cewa ya maganar ceto, mun yadda cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ceci musulmi duk tunda ya zo da Alkur'ani da hadisi, wanda duk ya bi ya samu cetonsa, wanda ya ki kuma bai samu cetonsa ba kenan. To yaya maganar yafe zunubi ga wanda ya so, shi ma ƙarya ne ko akwai shi?
To ceto tun da shi ma ya mana wa'azi, Tunda dai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da Alqur'ani, magana ya ƙare. Mun yarda Alqur'ani zuwan Annabi rahama ne, kowa duk wanda ya bi shi zai samu rahama, kiyama ta yi, duniya da lahira. Maganar yafe zunubi kuwa tana nan, in dai matukan mutum na da ransa bai kai gargaran mutuwa ba, in ya nemi gafaran Allah, Allah zai gafarta masa. In ya mutu da shi kuma lamama, wato waɗanda ba su kai kaba'ira ba, wato ba su kai kaman zina, shan giya, caca, kashe rai, tsegumi da sauransu ba, ba su kai waɗannan ba, to Allah ya ce inna rabbaka wasi'ul maghfira. Ya ce allazina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha illa lamama, sai ƴan ƙanƙana wanda baka sani ba, wanda ake zargi baka sani ba, to inna rabbaka wasi'ul maghfira, gafaran ubangijin kamar lokaci ne zai gafarta. Amma idan mutum ranar mutuwansa ne tukun ya ce ya tuba, ya ce ya yau Allah na bar shan giya, na bar zina, to Allah ya ce bai karɓan wannan tuba. Ka koma Suratul Nisa'i zaka samu wannan bayani. Don haka tuba yana nan, muna kuma kiran dukkan bayi a ko yaushe su tuba gaba da laifukan da suke yi, su koma tsarkakakku. Allah ya tabbatar da mu kan haka. Sai me?
Sai tambaya na biyar, maganar ruwan tufa na shin duk duniya ne ko kuwa wata ƙasa ne?
To ba Allah ramma ya ja mana shi.
Malam, ka ansa wannan. Allah wajen yafi zunubi ɗin nan. Suka akan kawo duna zalika ɗin nan ya zama abubuwa ɗin nan sun shiga. Ko za ka ƙara bayani a cikin duna zalika nan da suka faɗa, akwai wanda Allah ya ware ya tabbatar da su?
Eh, to a cikin duna zalika akwai, sun ce duna zalika kashe rai na ciki, zina na ciki, shan giya na ciki. To sai mu ɗauki misali akan kashe rai. Mai kashe rai, mai Allah ya ce wanda duk ya kashe ran mumini, mai Allah ya ce?
من قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا مهينا.
Kadai kun ji duna zalika kashe rai. Sai Allah ya ce man qatala mu'minan, duk wanda ya kashe mu'mini muta'ammidan da gangam, fa jazaohu jahannama, tukuccin shi shine jahannama. Kuma gadiballahu alaihi, Allah ya yi fushi da shi, wala anahu, Allah ya tsine masa. To kaji duna zalika fa. Zina ma in mutum yayi, khalidan nafiya cikin wuta. Saboda haka cin dukiyar maraya shi ma wuta ne har abadan. Saboda haka su ne duna zalikan da malamai ke ce muku ayya gafiru liman ya sha'u, duna zalika kenan suna son ku yi zina. Shi yasa malaman suka shirya, saboda domin malaman da suka shirya wa'annan abubuwa shugabanninsu duk wato masu zina ne. Aka ce idan mutum fa, har hadisi aka shirya na ƙarya, idan mutum ya dawo gidansa daga ƙarfe 11:30 ko 12 na dare, ka je ka duba Bugaitu Kulli Muslim, sai aka ce kada ya shiga gidansa, bai san inda halin da matarsa take ciki ko tana tare da wani. A cikin hadisi ko babu a ciki? Kaga ashe mazinata ne dama. Kaga in kai tafiya, to malami dama yana barbarin matanka, shi yana tana cikin, kar ka shigo ka same shi yana ciki fa. To irin waɗannan malamai, to ina za su yarda cewa ka bar shan giya, ka bar zina, caca, za a gafarta ma? Sai kashe rai. Ba suna kashe rai ba? Ya'yan mutanen da kaga ake sacewa ba da malamai suke shirya ba? Duk wayannan malaman ka taba ji an sace ƴaƴansu? Ai sai ƴaƴan talaka ake sacewa. Shi yasa an shiga gidan rediyo sai ta addu'a, Allah tsawaita mulkin ku, Allah zai kawo lokacin da za a yanka katta in gatan ma. Sai ce me?
Sai
Je duniya ba, ƙasar Nuhu kawai. Abin da ya shafi Kaduna State, Kaduna State, Yobe State daban, Taraba State daban, Adamawa State daban, haka ƙasa ƙasa daban-daban. Don haka Allah ya ce inna arsalna Nuha, mun aiki Annabi Nuhu, ila qaumihi, zuwa ga mutanensa. Don haka mutanensa waɗanda suka saba, in bala'i ya zo kansu zai tsaya, in alheri ya zo kansu zai tsaya. Saboda haka cewa ya shafi duk duniya ƙarya ce, Ƙur'ani ya ƙaryata wannan. Ila qaumihi, zuwa mutanensa kadai. Don haka wannan tufa na iya mutanen Nuhu shikenan. Tufanan Fir'auna ma da aka masa na ruwa, ko ba haka ba, shi ma iya mutanensa. Na Musa da aka aiko, iya mutanen da suka saba ma kin bin annabin Allah. Saboda haka in al'umman annabi ne, in za bala'i za ta zo, to ita ce za ta shafi duk duniya gaba ki, don shine aka aiko shi duk duniya. Allah ya kare mu da bala'i. Saboda haka a sai a nan cewa ruwan tufana ta shafe duniya ƙarya ne, har da wani ma bayan da aka yi ruwan sai aka ƙaryata Allah, kuma aka ce an yi wani wai iwaja.
Ma'anan iwaja ko da Larabci karkacece. Kaga malaman nan su ya kamata a riƙa ce malam iwaja, ya Sheikh iwaja, haka za a ce musu. Don iwaja wai wani karkacece na nan, shi yana cikin ruwan, ya ɗauki matansa da hannu ɗaya, sai ya ɗauko kifi a cikin ruwa ya gasa a rana ya bata ta ci, saboda tsawon shi falwaya. A'a, wannan ba ta kawai kasan ma ko ina ne dai ma dai ba dai an yi Nuhu dai a duniya ba. Su dai malamai sun kirda abin da sa suka ce Jordan wai jirgin ya zo fastawa ala judin, jirgin ya daidaita akan Jigawa. Ai ma'anan judin kenan akan Jigawa, ba na kusa din ba fa, ala judin.
Sai maganar kabalu, inda muke son ka yi mana cikakken bayani, aya da hadisi, ka bambanta mana wannan har da niski.
To Aulu dai a cikin Qur'ani ya tisgo, bare ya ji, karanta mana sura.
إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Allah ya ce inna muna ɗainaka muka baka alkausar, alheri mai yawa shine Qur'ani, ba abin da ya kai alqur'ani alheri. Fasalli kuma kai sallah li rabbika don girmama Ubangijinka, wani har ka sa hannu a ƙirji. In an ce wani har, nahara ita ce ƙirji. Inna shani aka makiyan annabi fa makiyanka ya Muhammadu huwal abtar, su ne masu yankakken baya. Duk makiyan annabi ya gama lafiya sai almajiransa sun guje masa, sun watse masa, sun kishi. Saboda haka ashe ka sa hannu a ƙirji ɗin nan shi farali ne daga wurin Allah yake, ko da hadisi bai zo da shi ba, balle hadisan duniya sun tabbatar da shi cewa wannan suka ne, saba ma Larabci ne, domin Alqur'ani ya ce mana qul inna salati.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Don haka Allah ya ce ka ce sallata wa nuski da suka, nus shine suka, nahar kuwa ƙirji ne, nahara ita ce ƙirji. Saboda haka nusk shine ibada, wato na suka na dabba. Saboda haka nuski daban, nahar daban. Nahar ko shine sanya hannu. Saboda haka ma magana sai ta alaka da sallah, aka ce fasalli li rabbika, kai sallah don Ubangiji, wannan har ka sa hannunka ƙirji. Don haka hadisan duniya har Muwatta Maliki ma shi bai taɓa rawaito sadalu ba. Su ko malaman sai suka ce wai sadalu ma sallan yan Shi'a ne. To kaga sallan su kenan, domin duk wani wanda yake ƙungiya dan Shi'a ne, kamar ƙungiyoyin izalan nan, su Fitiyanu, su wani Jundullahi, su Jundullahu, su Jama'atu Nasril Islam, su suka rikita addini. Da an taba musulmai sai ka suna fara shiga gidan rediyo, to a zauna lafiya, addinin Musulunci zama lafiya, sai an yanka su ko duk masu faɗin irin waɗannan abubuwa. Sai ce me?
Daga wani harin nan inda suka ne, ashe da shi da sallan tare suke. Mu sun ce shi sukan wannan ba farilla ba ne, tunda aya guda suke da sallah ɗin, zaka ce ita mustahabbi ne.
To kaga an ya zama kamar da suka ce sallan farali ne, amma shi sukan ba farilla ba ne. To kaga an samu wani tana, wato Alqur'ani akwai wani abu wanda yake sassauci kaɗan kenan. Saboda haka wato sun mai da shi kamar yustahabu, ana so ne a yi, don sun walakanta abin. Allah shi kare mu. Sai ce mu.
Sai tambaya na baka kuma, ka ce a cikin ɗan lokaci kaɗan, wato a cikin daƙiƙa za a mutu kuma a gama hisabi, ɗan wuta ya je wuta, ɗan aljanna ya je aljanna. Muna son bayani cikakke, domin an ce kowa sai ya karanta littafinsa a gaban Allah, kuma an ce za a tashi daga kabari kowa da mai kora shi zuwa ga Ubangiji. To duk wannan zai faru ne a cikin wannan ɗan daƙiƙan ko kuwa?
وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب.
Ku lura in ya kai shafi guda naku ya kare, sai ku gaya mana, sai su yi tambayoyi. To ya koma Suratul Qamar, ko ba haka ba, wanda Allah ramma Allah ya karanta masa yanzu. Kaji ya ce Allah ya ce wa ma amru sa'ati, ko ba haka ba, al'amarin tashin kiyama bata zamo ba illa ka lamhil basar, kaman wiƙawan ido, kafin ido ya juya ka kifta idonka. An ba su takarda, an kora na wuta sun tafi, na aljanna sun tafi, an duba takardansu. An huwa kar Allah ya ce kai koma ya fi kiftawan idon sauri, domin mi dalili? Inna ma
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Idan Allah ya nufi, ba wai nufi kada yayi, idza arada shay to me, idan Allah ya nufi to an ya kula lahum, kaman ka ɗaura ce ma wani abu kum ya zamo ne, ya kun sai ɗaura kasancewa. An ya kula lahum, kaman kai ka ɗaura ya ɗaura cewa wani abu ya zamo, to sai abin ya ta zamowa. Da Allah ya nufi kawai sai ga abin na ta yi nufinsa. To dubi irin naka nufin yanzu, kai nufin zaka je kasuwa sai ka yi awa 3 baka tafi ba, amma kaga shi Allah da yayi nufi shikenan magana ya kare. Mala'iku sun sauko daga sama, an kora yan wuta, su waye sun yi kafin kifta an gama, na cikin ni'ima na cikin ni'ima, na wuta na wuta, yan arabi suna sama kafin su shiga aljanna. Sai ce me?
Tambaya na takwas shine, kuma ka ce ba za a je wajen wani annabi ba kamar Adamu, Nuhu da Musa da Ibrahim da Isa saboda neman taimako ba, shi ma muna so a yi mana bayani cikakke.
Gashi amsa da
يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر.
Gaishe ka. Ka ji fa abin da Allah ya ce, Malam Usmanu Gombe ya ce a ran nan ya ƙulul insanu, kowane mutum zaka je ina cewa aina mafara, ina za mu gudu mu ɓoye? Sai Allah ya ce kalla, ayo ba gudun ɓoyewa, la wazara, babu mafaka ba yau, ila rabbika, kowa zuwa ga Ubangiji, almustaqar, nan ne matabbata, yau mai izin ran nan take. Don haka kowa wurin Allah za shi, ba zai je wajen annabi wane annabi wane ba. Su ma annabawan za su zo, in kuma sun zo wurin, yau mana da umu ya ce
يوم ندعو كل أناس بإمامهم.
Kowa za a kira shi da limaminsa ne. Limamin mu shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Muhammad shine limamin mu. Kowa za a kira shi a ran nan da limaminsa. Limamin mu shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na Musa su je wurin Musa, na Adamu su je wurin Adamu. Saboda haka in ka ɗauki wani liman ba Annabi Muhammadu ba, ka ɗauki wani shugaban ƙungiyanka, to sai a ja ka wurin shehinka. In ka kira wani mutum shehi ba annabi ba, sai ka ganka a gaban shehinka, da shi da kai da shi ku tafi wuta. Sai me?
Kuma tambaya na tara shine, akwai hadisi na ƙwarai ko kuwa kuma ko hadisin gaba ɗaya ma babu? Shi ma muna son cikakken bayani.
To hadisi dai na ƙwarai shine Alqur'ani, wanda babu ƙarya babu komai. In kuma wata hadisi ta zo ta yi daidai da maganan da Allah ya faɗi, to bata zama hadisi ba, ta koma maganan Allah ɗin, ko shi ya faɗi wannan.